Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 98 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Watansa ɗaya a asibiti aka duba ɗaurin, kuma alhamdulillahi yayi kyau. Sai aka fara bashi sanduna guda biyu yana tafiya da su a harabar asibitin, saboda ƙasusuwansa da suka gaji da kwanciya. Sannan tuni raunuka sun fara yin baƙi, sun ɗauko warkewa. Kansa ma an cire bandejin, ya saɓe kumburin gabaki ɗaya. Hannunsa kuma sai da aka saka mai jakar saƙala hannu a ciki. Kullum yana sanye da gajerun wando saboda ƙafarsa. Alhamdulillah, kowa ya zo ya ga Sadiq sai ya ce ba shi da ƙan jiki. Ganin cikin lokaci har ya fara tafiya da taimakon sandunan asibiti. Su kansu likitocin sun ce sun yi mamakin saurin warkewarsa. Sun yi masa albishir ɗin cewa ba zai jima ba za su sallame shi ya koma gida. Auwalu ke ɗaukan hotunansa yana tura 'yan uwansa mata suna gani, suna jin daɗi. Sultana kuma ko da yaushe cikin kiran waya take. In aka bashi daga gaisuwa da tambayar ya jiki shikenan yake mata shiru. Ita ma sai ta rasa me za ta ce. Ganin yadda ya mata baya magana. Har Umma ta gaya wa, ita kuma ta ce ta yi mishi uzuri saboda halin ciwo. Ita kuma tana son shi, yasa har a ranta ta ji ta tsani Hasiya. Kuma Umma ta ba ta tabbacin da ita kaɗai Sadiq zai ci gaba da zama a matsayin matarsa. Hatsarin nan da Sadiq ya sai ya rage magana kamar ba shi ba. Ya koma shiru-shiru, magana sai in ta zama dole. Fatansa kawai ya samu sauƙin da zai iya tafiya ya je ya duba Siya, ya ga halin da take ciki. In ya lissafa daidai, cikinta ya fita wata na 9 ya shiga na 10. EDD ta tun 19 ga watan jiya ne. Gashi ba waya a hannunsa. Da ya yi maganar wayarsa sai aka gaya mishi ta lalace, ta fashe a hatsarin da ya yi, tare da motarsa da ba za ta gyaru ba saboda yanda injin motar ya tashi aiki. Abba ya ce sai dai a saita ta kawai tunda ba za ta gyaru ba. Shi dai ba shi da ta cewa sai shiru, tunda ana ganin yana kwance ba shi da lafiya. In ya matsa da magana sai kuma a ce shi da ba shi da lafiya. Amma ya shirya yin abin da rai ba zai so ba. Matuƙar ya warke ya ga abin da ba shi ba ne. Jinya dai ta yi tsawo. Gashi ba waya, tunda har kusan wata 2 Sadiq yana asibiti sannan aka sallame shi. Lokacin yana da wajen kwana 60 da wani abu a gadon asibiti yana jinya. Direct daga nan sai Gusau gida aka wuce da shi. A kuma ɓangaren sa ya ce a kai shi. Tunda Abba ya bashi zaɓin cewa ko gidansa za a wuce da shi, ya ce a'a, a wuce da shi gida. Ƙarfe ne kawai ya rage a hannu. Ƙarfe ne kawai ya rage hannu kuma ya warke, shi ma sai kaɗan da ba a rasa ba. Kuma an cire mishi wannan jakar. Ƙafa da ƙafarsa yake tafiya da taimakon sanda har zuwa lokacin. Da yake tun a asibiti ana yi mishi aski, da ya dawo gida wanka kawai yayi, sai kuma aske gashin da ya ɗan ƙara taruwan masa. Har lokacin Auwalu na tare da shi, duk da Sadiq ya ce ya koma gida. Zai iya kulawa da kansa, amma ya ƙi, ya ce yana tare da shi har sai ya warke gabaki ɗaya. Umma ta fi kowa farin ciki da dawowar Sadiq gida. Ya ji sauƙi. Haka yake cika gida, haka yake cika da 'yan uwansa, duk kuma a ɓangaren sa ake zama har Innani. A nan ta koma yini. Shi dai baya magana sosai, sai dai ya bi su da ido kawai. Kuma sai ma da ya dawo gida ya ƙara tabbatar da zarginsa. Siya suka ɗora ma alhakin duk abin da ya same shi. Abba ne ma da ya dawo hayyacinsa a kwanakin baya ya musu raya magana Hasiya. Ita kuma ba kwana-kwana ta sanar da shi abin da Umma ta aikata da taimakon 'ya'yanta. Abba ya shiga tashin hankali, ya ce maza maza ta sake komawa Zaria. Ta tabbatar ta samu Hasiya domin ta ga halin da take ciki. Ita kuma a ranar da ta shirya za ta koma Zaria uwar mijinta ta rasu. Ba damar tafiya. Kuma sai abin ya shafe ga baki ɗaya. Shi uban gayyar bai manta ba sai da ya kwana 4 dawowa gida sannan Tahir ya zo duba shi. Kuma aka ci sa'a Tahir ya zo da mota ƙirar Camry. Motar uban gidansa da baya ƙasa shine yake zirga-zirga da ita. Yana zuwa Sadiq ya ce zai kai shi wani waje a motar don Allah. Shi a tunanin Tahir nan kusa ne, shi yasa bai ce a'a ba. Sadiq ne ya shirya cikin riga da wando na wani farin yadi. Sai ya nannaɗe ƙasan wandon saboda ƙafarsa ta dama. Kuma Tahir ya ga har da hula ya saka. Baki sake ya ce, wai ina za ka je ne?
Kai tsaye Sadiq ya ce, kai dai mu je zaka ganin ma idonka. Ba musu Tahir da Tayi suka tafi, kuma abin da Sadiq ya shirya ba wanda ya san ya fita. Ya riga ya gaya wa Auwalu duk wanda ya zo duba shi ya ce yana ciki ya kwanta. Malam Taji mai gadi Sadiq ya faɗa masa ko Abba kada ya san ya fita. Sai da suka ɗauki hanya ne Tahir ya ce, ina za mu je? Sadiq ya ce Zaria. Tahir ne ya saki baki kafin ya ce, ka yi me a Zaria? Kai tsaye ya ce in yi me kuma? Ai ka san dai ina da wata matar a can ko? Tahir sai ya kasa magana duk da babbar ya bata gaya mishi komai ba, amma ya san akwai matsala. Kuma dai maganar gaskiya shi bai ganta ba. A ransa ya ce to Allah ya sa ba rasuwa ta wajen haihuwa ba. Sai ya ji a ransa yana fata da addu'a komai lafiya, saboda ya san yadda Sadiq ke girmama wannan zabiyar matar tashi. Sai ga su a Zaria har ƙofar gidan da Hasiya ke zaune, cikin kuma sa'a suka ga maman Sahila a waje an kawo mata saƙon kaya daga Kano. Tana ganin Sadiq ta iso wajen sa, bakinta har kunna tana faɗin barka da arziki Abubakar. Allah sarki, dama na ce in dai kana raye zaka tako kafarka wajen Hasiya. Murmushi kawai ya mata, sai barka da arziki take masa, ganin sa da sanda har tana ƙwalla. Tun kafin ma ya magana Hasiya, maman Sahila na sharar ƙwalla ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya masa. Cikin tashin hankali ya ce yanzu ina Siya take? Maman Sahila ta ce tana gidan yayarta ɗin nan Fati. Bata ma jima da dawowa ba, da farko tana wajen mahaifiyar tasu ne, ka san yayar mahaifiyar tasu ce ta rasu kwanakin baya. Har tana gaya mai ita ma daga baya ta koma sai ta samu Hasiyar ta dawo nan. Cikin tausayi ta ce abin da zai baka sha'awa da yarinyar nan duk abin da ya faru bata gaya ma 'yan uwanta komai ba. Cewa ta kayi tafiya baka gari, ita kaɗai ce ta ƙunshi wannan baƙin cikin baiwar Allah nan. Ai Sadiq bai gama sauraron ta ba ya faɗa mota saboda ɓacin rai. Ko gani baya yi sosai. Huci kawai yake yi, Tahir ma ya shiga ya tada motar. Yana nuna masa hanyar gidan. Tahir ganin yadda Sadiq ke wuce yasa ya kalle shi yana faɗin, ka bi komai a sannu Sadiq, ka san dai baka da lafiya ko? Sadiq kamar ya kuka ce Tahir wannan wani irin tozarci ne. Ni ne ba sa son ganin farin ciki na kenan ko? Tunda haka ne ai shi kenan, dama a hatsarin da na yi. Dama a hatsarin da na yi mutuwa ne, da kowa sai ya huta. Da sauri Tahir ya ce subhanallah, kada ɓacin rai ya sa ka yi saƙo mana. Sadiq ɓacin ransa da maman Sahila ta ce har Surayya ta zo kuma ta gaya mata, amma shine ta yi masa ƙarya. Ba daɗewa sai ga su a ƙofar gidan Adda Fati, Tahir ne ya buga sallama, shi kuma Sadiq na gefe riƙe da sanduna. Zuciyarsa na faman bugawa. Mijin Adda Fati ne ya fito, ganin mijin Hasiya ya sa ya fito da sauri. Sun gaisa sama-sama da tambayar garin ya ya samu rauni a bakinsa, shi ma Sadiq bakinsa yana tambayar Hasiya. Mijin Adda Fati ya ajiyar rai kafin ya ce suna asibiti da Hasiya, tun safe ta fara zubar da jini. Amma yanzu yayata ta kira ni ta ce CS za su yi mata yanzun nan. Sadiq sai ya ji kamar ya zura a guje saboda tashin hankali. Cikin sauri da rawar baki ya ce wani asibiti ne? Ya ce kamar inda take awo, ta ce na manta sunan shi. Sadiq ne ya juya da sauri ya ce ma Tahir ya san asibitin su je kawai. Mijin Adda Fati ya ce shi ma dama can zai je kawai su tafi gabaki ɗaya. Suna tafiya Habibu mijin Adda na ba su labarin irin wahalar da Hasiya ta sha. Ta fi sati ɗaya tana naƙudar tsaye. Sai yau da safe ne ta fara zubar da jini yasa suka tafi asibiti. Ashe ma haihuwar ce ta ƙi yiwuwa sai an mata aiki. Suna zuwa asibitin Habibu ya kira Adda Fati, sai gashi ta fito yarkace yarkace. Fuska duk ta koɗe saboda kuka. Ita ma da ta buɗe baki ganin sa da cikin dama ta ce Abubakar ashe ka dawo. Subhanallah, ba dai a wajen aikin ne ka samu ciwuka haka ba. Sai ya ma kasa mata magana, yana jin wani abu na shiga ransa. Ya kalli Tahir, shi ma ya kalle sa, ƙarshe tashi aka bari da faɗin eh a can ne ya samu ɗan hatsari kaɗan. Ta bi shi da Allah ya ƙara lafiya. Suna tafi tana faɗa mai dama saka hannun mijinta ake jira ko na wani makusancinta za su shiga da ita tiyata. Sun ce ‘yan biyu ne a cikinta. Akwai buƙatar gaggawa ceto rayuwarta da abin da ke cikinta. Shi yasa ba ɓata lokaci suna zuwa da Fatin ta ce ga mijinta nan. Sadiq ya sani aka shiga da Hasiya tiyata. Sannan kuɗin tiyatar ma ba shi ya biya ba, bai zo da ko ATM ɗinsa ba tunda shi babu komai a hannunsa. Tahir ne ya ara mushi kuɗin hannunsa ya biya da shi.
Tare suka yi zaman jungun-jungun a asibitin, shi da Tahir da Adda Fati tare da Adda Rukayya, sai Habibu da Ramatu. Mijin Adda Fati shi kuma ya tafi daga baya, sannan Safiya ta zo daga baya, sai kuma ‘'yar uwarta Zainab da ke asibitin. Sadiq ya yi ƙwallar tausayin Asiya, ciki har wajen wata 11 yana jikinta ba ta haife shi ba. Sai yanzu ga nauyin jiki, ga na zuciya, ga na larura, ga tashin hankali. Amma ko alama bata zaunar da wani cikin 'yan uwanta ta bashi labarin danginsa a wajensa ba. Sai ya ji matsayin Siya ya ƙara wa hawa sama da matsayinta na baya a cikin zuciyarsa. Kimanin awa 3 sannan aka samu nasarar fito da 'yan biyu duka maza a cikin Asiya. 'Yan biyu ƙosassu masu lafiya waɗanda ke kama sak da mahaifinsu, sai dai farar fata Asiya kaɗai da suka ɗauko. Ita kuma bata farfaɗo ba, an dai kai ta ɗakin hutu. Sadiq yana gefe yana yi wa Allah godiya. Tahir ne ya amshi yaran bayan sa'ad da sun gama ganin suna hamdala. Adda Fati ta gefe ta kira amma tana gaya mata amma Asiya aiki an ciro mata yara biyu maza. Amma sai farin ciki da hamdala, kuma dama ba su gaya mata Asiyan na naƙuda ba, kada su tada mata hankali. Kamar amma na wajen ta ce Allah sarki, ina shi mai gidan nata ya dawo kuwa? Adda Fati ta ce ya zo a kan gaba, amma shi ma ashe a can inda suke aiki hatsari ya samu. Amma ce ta salati nan ta ce a bashi wayar, shi kuma lokacin yana gefen Tahir da ke nuna masa yaran, shi ma baki har kunne. Adda ce ta miƙa masa waya ta ce ga amma. Cikin ladabi ya karɓa ya gaishe ta, lokaci ɗaya yana yi mata gaisuwa Adda. Tunda maman Sahila ta ce yayar mahaifiyarsu ya san Adda ce. Tunda shi kaɗai ya sani. Amma ta amsa masa, ita ma ta yi mishi jaje tare da barka da arziki. Sannan suka yi sallama ya miƙa wa Fati wayar. Shi bai yi ta yaran ba sai da ya tambayi likita yanayin jikin matarsa, ya tabbatar masa zuwa dare za ta farfaɗo cikin ƙoshin lafiya. Sannan ya karɓi yaran hannun Tahir. Yaran hannun Tahir sun ci kayan sanyi na yara masu kyau. Allah ya sa Asiya ta kwashi wasu daga cikin kayan haihuwarta ranar da su Sajida suka kore ta. Kuma dama wasu kayan akwai bibbiyu, wasu kuma dama irin na sawan maza da mata ne. Tahir na gefe na ɗaukan hoton sai cikin murna ya ce abokina ga jinjina, ya faɗa yana sara masa dai. Shi kuma murmushi ya tunda ba shi da ƙafa. Sai da ya zauna Tahir ya ɗora masa yaran a jikinsa. Kallon su kawai yake yana jin wani farin ciki. Dama haka ake ji in mutum ya zama uba. A da ake tofa musu, sannan Tahir ya kama masa a ɗayan ya riƙe ɗayan ya musu kiran sallah duka a kunnuwansu. Ya sanya musu suna ba tare da ya furta ma kowa ba. Aka bar Tahir da faɗin ashe ashe shi ya sa ka dage, ashe akwai rabon 'yan biyu. Zarata kai da 'yar zabiyarka. Hararsa Sadiya kafin ya ce sunanta Asiya malam ba zabiya ba. Tahir ne ya kwashe da dariya yana faɗin to yau kuma sai ta koma Asiya ba Asiya ba. Yana jin sai masa banza. Yaran nan sai da Nasi suka zo suka ɗauke suka maida su ciki, sannan suka bar hannun Sadiq. Adda Fati kuma ta je gida ta kama Asiya wasu kaya tare da ruwan zafi. Su kuma su Sadiq suka tafi sallah domin ba su yi azahar da la'asar ba. Sai inda da sallah kenan Abba ya kira wayar Tahir. Tahir na gani ya ce to an fi gane baka gida. Sadiq ne ya karɓo yana faɗin ba ni zan ɗauka. Ba musu ya miƙa mishi ya amshi kiran. Abba dama suna ɓangaren Sadiq ne an turke Auwalu dole ya faɗi gaskiya. Umma ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ita ce dama ta fahimci Sadiq baya gidan tunda har ciki ta shiga bata gan shi ba. Daga ƙarshe da tambayoyi suka tashi kan Auwalu ya ce sun fita a mota tare da Tahir. Shi ne Abba ya kira Tahir. Shi dama su suka kira suka tada mai hankali kada Innani da Umma su ji labari. Abba na jin an ɗauka ya ce a Tahiru kuna ina ne kai da Abubakar? Sadiq ya ce ba shi ba ne Abba, ni ne. Abba ya ce magajin gida lafiya, ina kuka je? Sadiq ya ce Zaria Abba. Abba ya maimaita Zaria da ya sa gabaki ɗaya su Umma suka miƙe suna kallon sa. Gaban Umma ya faɗi. Daga can ɓangaren Sadiq ya ce ina zo na iske Asiya na asibiti za ta haihu. Sai dai mun gode ma Allah tunda an yi mata CS an ciro mata mazaje guda biyu. Abba ne ya washe baki cikin fara'a yana faɗin alhamdulillahi.
Ina ita uwar fata, ina ita uwar yaran take, tana lafiya dai ko? Sadiq ya ce i, bata dai farfaɗo ba, har yanzu muna asibitin tare da 'yan uwanta.